Assalamu alaikum al'umma. Dan Allah, in yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Umar M Shareef Pass, ka danna mana subscribe. Sannan ka mana comment, ka danna mana alamar ƙararrawa da mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu a dinga sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar M Shareef Pass TV.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna album ɗin Umar M Sharif. Wannan shiri ne mai suna album ɗin M Sharif guda 10. Za mu nuna muku albobin Umar M Sharif har guda 10. Umar M Sharif da ya yi albobi masu ma'ana, masu kyau, wanda har a cikin album ɗin an ba shi award. Tun album ɗin ne fara tun tsoho zuwa yanzu. Mun zaɓo muku album guda 10 fitattu wanda Umar M Sharif ya yi su. Wa'insu ka san su, wa'insu ma baka san su. Guda 10 ne wanda suka ɗan yi fice sosai da kuma wanda ba su fice ba. Eh, ga su nan dai guda 10 za mu nuna muku su. Umar M Sharif guda 10.
Zafafan album ɗin nan guda 10. Album ɗin Umar M Sharif ne wanda ya yi zafafa har guda 10. Muka bincike muka nemi muku su. Wani album guda 10. Wa'insu kun san su, wa'insu ma ba ku san su ba. Amma ga album na 10 wanda ya nasarar ya zo mana a na 10 shine Madalla. Wannan dai album mai suna Madalla shine ya yi nasara ya zo mana a na 10. Kuma album ne mai kyau. Album ne wanda aka yi shi tun baya. Album kuma ya yi daɗi. So, album ɗin da ya yi nasara ya zo mana a na 9 shine wannan album da ya zo mana a na 9, sunan shi Nadia. Album ne shi ma wanda ya daɗi sosai, kuma tun baya aka yi shi. Gaskiya waƙoƙin sun yi daɗi. Ma ka je in ma baka taɓa ji ba, amma dai waƙoƙin Nadia sun yi daɗi. Wanda ya nasara ya zo mana a na 8 shine Madubi. Wannan album da ya na Madubin Dubawa, kusan album ne wanda Umar M Sharif a kan shi ma Umar M Sharif ake tunanin ya yi suna a wannan album mai suna Madubi. Album ne wanda ya natsu, aka natsu aka album. Album ne ya yi kyau sosai, har award ya samu akan wannan album ɗin na Madubi, kuma ya sa ya ɗauka gaskiya sosai. Album ɗin da ya nasara ya zo mana a na 7 shine Mai Atamfa. Ɗin dai album nan Mai Atamfa album ne shi ma wanda ya daɗi sosai, kuma waƙoƙin sun yi daɗi sosai, kuma sun yi fice suna sun yi suna. Album ɗin da ya zo mana a na 6 shine Babban Yarinya. Wannan album ɗin na Babbar Yarinya ya yi fice shi ma sosai, kuma har fim ɗinsa Adam A. Zango ya yi. Babbar Yarinya ba? Album ne na Babban Yarinya. Har fim ɗinsa Umar wannan Adam A. Zango ya yi shi. Album ɗin da ya saka ya zo na 5 shine O. Wannan dai album mai suna Baƙo. Shi ma ya yi fice sosai, mutane sun kalle shi, har bidiyon sa sai da aka yi bidiyo a album ɗin ma. Umar Sharif ya yi bidiyo a album ɗin Baƙo. Gaskiya album ɗin shi ma ya daɗi sosai na Baƙo. Album ɗin da ya yi nasara ya zo a na 4, Masoya. To, Umar Sharif ya yi waƙa ne akan masoya, kuma ma da masoyansa da masoya ma masu yin soyayya duka da album ɗin ya ƙunshi abubuwa iri-iri a wannan album ɗin mai suna Masoya. Album ya yi daɗi sosai, shi ma waƙoƙin sun yi fice kuma sun yi daɗi. Album ɗin da ya nasara ya zo mana a na 3 shine Kuyi Haƙuri. Wannan album na Kuyi Haƙuri kwanan nan aka yi sa, kuma na san kowa ya san sa, kuma kowa ya ji waƙoƙinsa, ba sai ma na muku bayani a kansa. Album ɗin da ya nasara ya zo mana a na 2 shine Tsintuwa. Album na Tsintuwa shi ma album ne wanda aka yi shi ba da daɗewa, kuma na san yawancin a ce ko yanzu kana da waya in dai kai masa Umar Sharif da ko kila ko waƙa biyu uku a cikin waƙoƙin Umar Sharif a wayarka na wannan album ɗin Tsintuwa. Album ɗin da ya nasara ya zo mana a na 1 shine Ni da Ke. Wannan album ɗin ne Ni da Ke shine album na ƙarshe wanda Umar Sharif ya yi, kuma har yanzu bai ƙara yi ba. Ni da Ke shine ya zo mana a na 1. Don Allah, in wannan zuwan ka ne na farko cikin wannan shirin, kamar na comment wannan labaran muka ya ma daɗi, kuma da comment da cewa wannan labaran da muka yi ya burge ka na album ɗin nan guda 10 na Umar M Sharif. Gaskiya burge kuma ka ji daɗin shirin nan da muka. Mun gode da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV. Muna godiya da zaɓar tashar Umar M Sharif Fans TV.